أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa, mun sake dawowa marratan saniyan. أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. A taƙaice, amma mun zo kan kuma Mansur Sokoto.
Amma maka in ka karɓi ɗariƙa, to duk zunubin da kake so ka je kai hankali ka kwance, babu matsala. Akwai waliyin da an ruwaito, mun karanta tuntuni mun.
Hello. Yawa yanzu, to yanzu ana ji. To alhamdulillah. Yawa yanzu ana ji. To masha Allah. A bari to mu dawo mu danna maganan shi Mansur Sokoto, sannan sai ku ji bayananmu akan kafurtan al'umman da ya yi na musulmai na.
Amma maka in ka karɓi ɗariƙa, to duk zunubin da kake so ka je kai hankali ka kwance, babu matsala. Akwai waliyin da an ruwaito, mun karanta tuntuni mun ba da an karyata mu, yanzu ga shi yana yawo daga bakin masu ita cewa nan wali ya ce duk wanda ya gashi zai shiga aljanna.
Alhalin Musa akwai da sun ga manzo Allah amma suna wuta. Sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani inda ma ce shi ko ji sunansa ma zai shiga aljanna. Kaga wannan zai tabbatar maka wasa ne da addinin Allah. Kokarin tumbuke tuwatsun da manzo Allah ya kafa addini a kansu. Idan kana sauran clips ɗin malaman ɗariƙun nan, sai ka fahimci Ubangiji kansa sun bayar da shi abin wasa.
A yan uwa, za mu danna kaɗan-kaɗan saboda maganganun ya kai kusan minti 5. Na farko dai ya ce idan ɗan ɗarika ya shiga ɗarika, to ka jeji ya yi duk abin da ya ga dama, kawai ya zama ɗan aljanna. Kaga wannan karya ne da farin gemunka. To me yasa muke sallah? Me yasa muke azumi? Me yasa muke zuwa aikin haji? Da Allah ku yi wa kanmu adalci mana. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ba gidan malamai shehinanmu da zaka je baka samu masallaci ba. Kai, kafin fa ku Izala ba ku bayyana fa, Qur'ani da hadisai duk suna hannunmu. Kuma ku nan fa a hannayenmu kuka musulunta, mu muka koya muku addini. Idan za ku yi karyan kuɗan saya mana, gemu ya zama fari sol, amma karya malam. Me za ka samu cikin yi wa mutane sharri da kage? Ba dan musulunci ba fa da ba samu ɗarika ba fa. Ba dan musulunci ba fa ba samu ɗarika ba fa. Saboda haka inda haka ne, ai da muna shiga ɗarika sai mu kwanta mu yi bacci. Kamar yadda kuke yi ta karairayi akan Salatul Fati, an ce Salatul Fati ta fi Qur'ani 6,000 kaza da kaza. A'a, in aka faɗi magana sha sa lecture, fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Ku tambayi ma'abotan sanin abin, sai ku ji daga bakinsu. Saboda haka duk wanda ya shiga ɗarika ya san billahi lazi la ilaha illa huwa sai da aka zandaya masa wannan sharuɗukan kafin aka bashi ɗarika. Cewa ba za ka yi wasa da sallah ba, za ka yi sallah a cikin jam'i, za ka yi wa iyayenka biyayya. Wayannan dukkan yana daga cikin kai a cikin ɗarika. Ko taba kana sha ba za a baka ɗarika ba. Karshen sabo kenan. Karshen sabo kenan. Taba wanda malamai suna da saɓani a kanta. To a ina ka samu wannan zancen? A ina ka samu zancen nan na cewa in ka shiga ɗarika kawai ka je ka yi abin da ka ga dama ka yi ɗan aljanna? Sannan kuma musuluncin da muka shiga ma, mu ba mu shiga musulunci don mu shiga wuta ba. Mun shiga musulunci ne don mu shiga aljanna. To haka ɗarikan da muka shiga nan, mun shiga ne saboda mu shiga aljanna. Kuma abin da muke na in bai samu aljanna ba, to a duniya ba abin da za ka yi ka shiga aljanna. Bari in gaya maka Mansur Sokoto gaji. Abin da muke a cikin ɗarika, abin da yake ɗarika abu guda huɗu ne. Lazimin safe, lazimin yamma, wazifa a rana sau ɗaya, zikirin juma'a sau ɗaya a sati. To wannan abin da muke in dai bai samu aljanna ba, to na tabbatar maka addinin da kake ma bata da amfani. Don ko ka ce la ilaha illallah bata da amfani. Za mu yi la ilaha illallah 100 da safe, za mu yi istighfari 100 da safe, za mu yi salatu annabi 100 da safe, za mu maimaita shi da yamma, mu yi shi a cikin wazifa. Ranar juma'a kuma mu zo mu taru mu haɗu gaba ɗaya mu yi zikirin juma'a. Muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, afdalu zikiri la ilaha illallah. Saboda haka kuma in an ce ɗan ɗarika zai sa a dalilinsa iyayensa, kakanninsa ko dangin matansa za su shiga aljanna, wa ma zalika ala Allah bi aziz, inna zalika ala Allah yasir. Ku ne burin ku duk kullum ku ɗebi al'umman manzon Allah ku kai su wuta. Mu ko burin mu duk al'umman manzon Allah ma su shiga aljanna shine burin mu. Sannan kuma bari in dawo da kai cikin lissafi mai sauƙi, tunda ku dakikai ne ba kwa gane karatu. Manzon Allah ya ce man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna. Wanda ya ce la ilaha illallah yana mai sarkakawa da zuciyarsa zai shiga aljanna. Manzo Allah ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah.
Sannan kuma manzo Allah ya ce idan da zaka ɗauki la ilaha illallah ƙwaya ɗaya a sikeli, ka sa shi a sikeli, ka ɗauko duniya da abin da yake cikinta, sammai bakwai da abin da yake cikinta, kasai bakwai da abin da yake cikinsa, wa ma baina kuma abin da yake tsakanin su duka, ka ɗaura su a sikeli guda ɗaya, la ilaha illallah ƙwaya ɗaya za ta rinjayi wannan abin gaba ɗaya. To kaga ni ko da safe sai na ilaha illallah 100, a cikin ɗarin ƙwaya ɗaya ta rinjaye saman bakwai, kasan bakwai. To wannan lissafin da aka faɗa ma ai ta yi kaɗan. Ai abin da aka ba ya yi kaɗan ai, dan an ce na shiga ɗarika, ‘ya'yana ko matayana ko sirikaina ko dangina za su shiga gida, in kana ka san martabar la ilaha illallah, ai sun yi kaɗan. Mansur Sokoto, ai sun yi Sokoto, ya yi kaɗan. Sannan fa ba mu zo istighfari ba, ba mu zo salatin annabi ba. Shi kuma abin da zai kai mutum wuta a lahira shine zunubi. Zunubi kuma kamar bashi ne. In kana da abin da za ka yi belin ɗin mutum a lahira, ma'ana kana da hasana, za ka iya kai belin ɗin su ka wuce. Ana bin babanka miliyan 1, kai kuma kana da 1 billion account naka. To me zai hana ba za ka ba da 1 million ɗin nan a ceci babanka ba? Ana bin yarka 500,000, kai kuma kana da 1 billion, me zai hana ba za ka ɗauki 500 ka baya yarka ta shiga aljanna ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa li kulli nabiyyin da'watul mustajaba. Kowane annabi yana da addu'a karbabbe guda ɗaya a lahira, a duniya. Kowane annabi Allah ya bashi addu'a ƙwaya ɗaya karbabbu. Duk annabawan suka yi wa al'ummansu addu'a da shi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na jinkirta nawa li ahlul kaba'ir li ummati, ahlul kaba'ir li ummati, saboda ma'abota kaba'irori a cikin al'umma na. Ma'ana a ranar kiyama wannan addu'a da Allah ya bashi karbabbe guda ɗaya zai bayar ya ceci wanda suke da kaba'irori. Ma'ana kaba'ir, mazinata, mashaye giya, 'yan luwadi, 'yan caca, 'yan wane ne, duk shi zai tattara manzon Allah ya ba da wannan addu'a ƙwaya ɗaya mustajaban da Allah ya bashi nan ya bayar ya ceci al'ummansa masu kaba'irori ya sa su aljanna. To me bashi bakin cikinka? Ta saboda haka ba lokaci, bari mu dan kara gaba. Ya ce wai mu muna wasa da Allah. Ai ba masu wasa da Allah kamar ku, saboda ba ku san shi ba. Bature zai yi abu ku yarda, amma in aka ce bawan Allah ya yi sai ku karyata shi. Amma fa kuma in aka ce Ibnu Taymiyya ne ya yi, ba za ku fito ku karyata shi ba. Yanzu a gaba yana cewa shehinansu sun ce mafarki ma ana amfani da shi, mafarki malaman kuma suna amfani da shi. Ka je karanta Bidaya wan Nihaya, ka dubi irin karairayi na mafarki a ciki wanda Ibnu Kasir ya kawo. Ka je ka duba magana kace wai sun san ma gaibu. An ce Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiyyah ba an ce ba, shi da kansa ya ce yana kallon Lauhul Mahfuzu. Lauhul Mahfuzu yana kallon Ibnu Taymiyyah. Ibnu Taymiyyah ya zo a cikin Madarijus Salikin, Ibnu Qayyim ya kawo, ya ce ya san abin da yake cikin zuciyar mutane. To wani gaibi ne ya wuce wannan? Ya san abin da zai faru nan gaba, hatta ya gaya wa Ibnu Qayyim abubuwan da nan gaba manya-manya zai faru a duniya. Ibnu Qayyim ya tabbata ce fa ana fara'aitu ba'du, ya ce na ga sashin abin da ya faru, wa na an taziru liban, ya ce ina sauraro sauran da bai faru ba su ma zai faru. Saboda haka malam, yanzu ba lokacin karairayi ba ne. Duk karyan da kuka faɗa wallahi sai mun fito mun nuna a duniya kuma karyata ne ko azzalumai ne, kuna ha'intan al'ummanku. Mu je zuwa.
Wanda waliyai ke juya masa duniya yadda suka ga dama, kuma ba yadda ya iya da su. Sarki ya
Kaji ya ce akwai mutane waliyai wai su suke juya duniya kuma wai ba yadda ya iya da su. Mansur Sokoto, wannan farin gemun ka ya zama farin banza wallahi tallahi. Gemun ka bai amfani ba. Yanzu watakila ka fi babanka ilimi.
Yanzu kai kafi ƙarfin babanka kenan? Ko ba kafi babanka kuɗi, kafi Allah nan fa shi yake bayarwa fa. Allah nan shi ya sa lace ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harf. Inna lillahi ibadan idza ru'u zukira Allah. Ina hakokolwarku da ina karatunku yake? Ya Allah zai halicci abu kuma abin ya fi zo ya fi ƙarfin Allah? A'a, ku dai ba ku yadda da Allah ba, ba ku yadda bayinsa za su iya su yi haka ba, amma na arna kun yadda da shi. Yanzu inda gashi nan arne yayi waya, yanzu gashi nan ina gabansa na hada live, duk duniya ana kallo, baka fito ka ce kariya ne ba. Gashi kai ma kana karatu, kana hudubarka, ana sa ka live a ɗauka. Bawa kafiri yayi wannan ka yadda da shi, amma in aka ce bawan Allah zai yi wani abun da ya keta tunani, sai ku fito ku karyata shi. Kuma Allah ya faɗa, ka je ka dubi tafsiri malamin ku Ibnu Kasir, yana cewa akwai bayin da wabihim yaqruna, da albarkacin su ne Allah yake saukar da ruwa. Ya kawo da'iran waliyai daban-daban Ibnu Kasir a cikin tafsirinsa. To mu je gaba. Saboda haka ku kuka raina Allah saboda kuna gani.
Yana da kyau ya ku jama'a musulmi mu sani cewa daman ɗariƙun sufaye wa'inda aka sani ba tushen kafa su can farko wanda irin su Junaid suka yi ba, wanda su sun yi da kyakkyawan niyya ta a inganta zikiri da komawa ga Allah da tsarkake zukata, amma a yadda ɗariƙu suka koma sun bambanta da
Yanzu kaga kamar kana gani ya yabi Junaidu ne. To in ka yaba, ka je kai na Junaidu mana. Ka je kai ɗarikan Junaidu din. Ko a akidar ku ba wata ɗarika da kuka yarda da shi. In ka yarda da na Junaidu, ka je ka yi. In kuma ka yarda ɗariku sun zo ne su inganta zikirai da tazkiya na zuciya, to ashe dukkan ɗarikun sufaye iri ɗaya ne. In ka gyara na sai na Shek Junaidu Albagadadi, to na duk duniya za su inganta. Na duk duniya za su inganta.
Farkin Ahlus Sunna tun daga masadirut talaqqi. Ma'ana, ina ne tushen da za mu ɗauki addini, da me za mu bauta ma Allah? Duk wani Ahlus Sunna in kace da me zai bauta ma Allah, zai ce maka Qur'ani da sunnan manzo Allah. Mu a nan muka tsaya ko? Sai kuma mu fahimci Qur'ani da hadisi akan hasken fahimtar magabata, sahabbai da tabi'ai da masu biyo bayan su.
Su Ahlus Sunna a kitabu wa sunna suka saya. Wannan maganan fakari ya ce ba lalazi duk Ahlus Sunna na duniya, ban bar muku ƙwaya ɗaya ba. Kowace carukuci, kar ku ga wayannan farin gemun da suka bari, duk makaryata ne. Billahi la ilaha illa huwa, na ransa da Allah, duk wani ba wahabiya, duk wani dan izala dan bidi'a ne. In kuma ka isa zaka iya karewa, ka fito mu haɗu. Duk ɗan izala ban yi har su Sudais da sauransu kaf gaba ɗaya, babu ɗan izala ƙwaya ɗaya a duniya Ahlus Sunna, duk makaryata ne. In dai dan Allah ka faɗa, me yasa ake yin tafsirin abunan gasan Alkur'ani? Ma anzalallahu biya min sultan. Me yasa kuke yin tahajjud? Ma anzalallahu biya min sultan. Irin wannan yanzu zan kama carbi in yarga maka in ɗarin ya ciko, in sake mayarwa har ta muje 1000 bai kare ba. Me yasa kuke tafsirin Alkur'ani cikin watan Ramadan har a tura mutane wasu garuruka? Waya ta bayi makaryatan banza da wafi.
Ma a wajen ɗariƙu, shehunansu su ne masdarin addini. Abin da shehi ya yi shi ne addini, abin da shehi ya faɗi shi ne addini, tafarkin shehi ma addini, ra'ayin shehi addini. Za ka duk ɗan ɗariƙa duniya za ka isku shehin sai ke kururutawa, shehin sai ke bai da falalarsa da darajojinsa da karamominsa, kuma kowane wali ya san gaibi.
To kun ji ko?
Mu shehinai muke bautawa, mu shehinai, a wajen shehinai muke karɓan addini. Mu shehinai abin da muka ɗauke su sani ne zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da suke gaya mana face abin da Allah da manzansa suka faɗa. Wannan mu shine matsayin shehinai a wajenmu. Ya fi na amanu wabtagu ilaihi wasila. Kuma kai ɗin nan, in dai ba sinuwa ce a kanka ba, ba kai ɗin nan wahayi aka yi maka ka samu ilimin nan ba. Zuwa kayi karatu, Allah ya baka wannan ilimin da kake da shi yanzu da kake kafurta musulmai din. Sannan bayan haka, kai ɗin nan akwai malaman da ka yarda da su fiye da Annabi. Yanzu kai ɗin nan baka isa ka fito abubuwa na Ibnu Taymiyya, ga suna abubuwa ne wanda sun saba wa shari'a, na halaka ce, ta kafirci ne, amma kana bayan Ibnu Taymiyya, baka taba fitowa ka sine wa Ibnu Taymiyya ba. Kana da wanda kake koyi da su, su Usaiminu, su Bin Baz, su Albani, wannan duk da su kake koyi. Da kai duk da baka da wani malami ne, sai ka fito ka gaya wa mutane, eh, mu shehi ne muke bi. Shehi ne yadda muke bin sa saboda a wajen su muka koyi Qur'ani, a wajen su muka koyi hadisi, a wajen su muka koyi sallah, a wajen su muka koyi azumi. Saboda haka ba za mu fito mu wulaƙanta su ba. Kai ma din kuma kana da shehinai da malamai da a wajen su ka karɓi addini, kuma a tafarkin su kake tafiya. Da shi Ibnu Taymiyya kuma su suke suna kururuta shehinansu. Gashi nan a Al'ukudu Durriya, wannan littafin sukutum an rubuta shi ne dan a yabi Ibnu Taymiyya. Yabon Ibnu Taymiyya ne a ciki, har an ce Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Idan ka cika Ahlus Sunna, ka fito ka zagi wannan littafin, ka fito ka ce wanda ya rubuta littafin nan kafiri ne, mushriki ne. Ka fito ka faɗa yadda aka kururuta Ibnu Taymiyya, har an sha ruwan wankan gawansa, har ruwan wankan gawansa an sha. To ina Ahlus Sunna din? Eh? A cikin nan an ce Ibnu Taymiyya ya fi annabawa, har ya fi Annabi Muhammadu. An ce Ibnu Taymiyya ma'asumi ne, bayya laifi, bayya zunubi. To wani kururutawa ne fiye da wannan da za a yi wa mutum a duniya? Kuma ka ce wai shehinanmu sun san gaibu. To Ibnu Taymiyya gashi mun kawo shi a cikin Madarijus Salikin na Ibnu al-Qayyim, ya ce yana ganin Lauhul Mahfuzu. Idan ya ganka ya san abin da yake cikin zuciyarka. Kuma ya sha gaya wa Ibnu al-Qayyim abubuwa na gaibu, ya ce ya ga wasu, yana jiran su wasu. Ibnu Taymiyya ce, Ibnu Qayyim ya ce abin da ma aka gaya masa kaɗan ne, abin da manya manyan shahinansa suka gani, abokanansa, almajiransa suka gani na gaibu, ya ce ya ninka abu afun abu afun min zalika, ya ninka na Ibnu al-Qayyim so 1000. To wani kururutawa ne ya wuce wannan? Kai Ibnu Taymiyya, akan wannan sinannen malamin aka mayarwa manzon Allah zancensa. Manzon Allah ya ce ba ni ba wanda ya yi kururuwa ya keketa riga saboda mutuwan wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Almajiran Ibnu Taymiyya suka ce lisiwaku tashkikul juyubi, inna ma shakkul juyubi alaihi mimma yalzamu. Aka mayarwa manzon Allah zancensa, aka wurga masa zancensa, suka ce wannan hadisin ba za ta yi amfani akan Ibnu Taymiyya ba. To wani kururutawa ne ya wuce wannan? Mu je mu karasa da wuri.
Ya yi tarayya da Allah a wannan, kuma yana da iko kai ya canza al'amura. Ma'ana yana isa a mutu ko a rayu, a yi fari ko a yi ruwa da sauransu, wanda wannan su ne khasa'isun rububiyya, wato ilahantakar rububiyar Ubangiji, zaman sa Ubangiji duniya ya wajabta shi kadai ne wanda yake waɗannan abubuwa.
To wayannan hasais da yanzu yake faɗa can rububiya nan, in ka je Ibnu Taymiyya yana yi. Ibnu Taymiyya a cikin kabarin sama yana yi wa mutane afuwa su shiga aljanna. Ibnu Taymiyya, duk da ni ban ga wajen ba, amma na san na karɓo daga wajen sika. Na ga kilik na Sayyidi Abul Fatai Sani yana cewa ana zuwa a ɗibi kasan kabarin Ibnu Taymiyya ma a sawa ido, yana yin maganinta. To wannan fa duk a gidanku yake. Mai bunu a gindi fa baya kaiwa gudumawar gobara.
Shirka a wajen ɗan Shi'a da mabiya ɗariƙu ba ƙaramin yawa gare ta.
To wallahi mu kuma ba abin da muke gani shirka kamar a cikinku.
Saboda mutumin da aka ce Ibnu Taymiyya yana ganin Allah, ku a akidar ku a zahiri ba ku yadda manzon Allah ma ya ga Allah ba, amma kuna cewa Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Abubuwa na kafirci da fasikanci, kun ce iyayen manzon Allah ma suna wuta, kun ce aje a ziyarci manzon Allah ma haramun ne, kun ce Annabi Muhammadu mutum ne kamar ku. Lala wani shirka ne to ya wuce wannan? Gemu ya zama fari sol amma ba ta da amfani.
Amma inda yan ɗariƙu suka bayyana da yan Shi'a sun daɗe su ɓoyo suke. Shi'a ma da ta bayyana Najeriya da farko ɓoyo ake ko? Ba ake zuwa ke. To ɗariƙun ma haka ba sai a ce sai ka yi wusuli, sai ka kai wani matakin da ba ka iya fita. Mutum ne shekara 60 yana abu guda, ya za ya fita? To a wannan lokaci ne za a bari ya san wasu abubuwa.
Yanzu da Allah ku ji karyan da ya tafka. Wai sai mutum ya kai shekara 60 a ɗarika sannan za a bari mutum ya san wani abubuwa. Har ala lanatullahi alal kazibi, wailun yawma izinil mukazzibi. Allah ya tsinewa makaryaci. Yanzu ni ɗin nan a shekaruna da na karɓi ɗarika, ba na ji shekaruna sun kai 20 na karɓi ɗarika, kuma ba na jin shekaruna bayan na karɓi ɗarika ban kai shekaru 5 ba ko zuwa 10 na yi tarbiyya har na zama mukaddami. Ina mukaddami a yanzu akalla ba aksara ba na fi shekara 20 ina mukaddami. Ka fito kai wa mutane karya. Tun muna yaranta muka karɓi ɗarika, tun muna yaranta aka karantar da mu dukkanin abubuwan. Kai tun muna yaranta har na zama mukaddami, tun ina yaro. Ina mukaddami yanzu akalla ba a tara ba, in ka raba shekaruna kashi 2 to rabin ya tafi ina mukaddami. Har ina mukaddami ma na zo har na fi ma makami ma har zan iya in baiwa mutum ma mukaddamci duk a shekaru na ƙananan shekaru. Amma ka ce yanzu har yanzu ban kai shekara 60 a duniya ba, amma ka ce wai sai mutum ya kai shekara 60 ake bari ma ya san wasu abubuwa. Allah ya sine wa irin karyarka, makaryaci.
Kun taɓa tambayar kanku me yasa 'yan Tijjaniya ke cewa ba a yadda mabiyin ɗarikar Tijjaniya ya ziyarci wani waliyi ba? Ko faɗin Tijjaniya da yana zuwa yanzu misali faɗin Tijjaniya da zai zo Sokoto ya zo humbarin Shehu ya ce ya zo ziyarar Shehu. Me yasa? Saboda ba su yadda a yi waliyansu kishiya ba. Wajen me? Wajen bauta. Ni da in na je kabarin Shehu Dan Kudu addu'a zan yi masa, ba abin da bai hana in je kabarin wani.
To kaji. Dai ban taba gani sinannen makaryaci kamar wannan ba. Wanda yake duk izala a kashi 100, ila lillahi la ilaha kashi 95 duk makaryata ne. Wallahi tallahi. Za gani mutum da gemu fari sol amma wallahi tallahi makaryaci ne. Kai dole sai kai magana akan abin da baka sani ba. A dole. Subhanallahi. Kai Allah ya sine wa irin karyanku. Shi yasa Allah ya sine wa makaryaci. Karya bai yi ba. Wa ya ce maka ba ma zuwa ziyaran? Shehu Ibrahim ba ma Sidi Abdul abin Shehu Usman Dan Fodiyo. Shehu Ibrahim ya je har kabarin Sidi Abdul Qadir Jilani. Har kabarin Sidi Abdul Qadir Jilani Shehu Ibrahim ya je ziyara. Makaryacin banza, Allah ya sine wa irin karyarka. Saboda haka abun da ba ku sani ba sai ku shiga mu'amalan da abun da ba ku sani ba ku fito ku yi magana. Ziyara kashi-kashi ne. Ziyaran da mu Tijjanawa aka hana mu ziyaran neman madadi. Amma ziyaran da zaka je wajen dan uwanka ka sadar da zumunci, ziyaran da zaka je wani babban malami ko wani shehi ko wani bakadire ku je ku yi gaisuwa ko kai masa addu'a, wannan dukkan mu shari'a ne ya shar'anta wannan abin.
Shari'a musulunci ne ya shar'anta wannan. Mu kuma ɗariƙar mu kusisa bil furqani bi sunna wal furqani. An hassasa shi ne a cikin sunna manzon Allah da Alkur'ani. Duk abin da yake cikin ɗariƙar Tijaniya ba abin da ya saba wa Kur'ani da hadisi. Amma yanzu kana zuwa kana yin karya. Ko lokacin da muka je Maulidin Shehu Ibrahim Inyass da Sokoto, mun yi niyya da abokaninmu mu je, Allah ne bai kai mu ba. Amma akwai wasu da yawa da sun je Hubbare sun yi ziyara. Ba wannan ziyara ba ne. To mu dawo, in mun ce wannan, ku kun hana ziyarar kabari manzon Allah ma. Kuma kai da kake magana, Hubbare ma a cikin 'yan uwanku malamai akwai waɗanda sun ce ma aje a baje hubbaren ma. Kuma kai ma kariya kake, wataƙila ba a taba ganin ka a hubbaren Shehu Usman Dan Fodiyo ka je masa addu'a ba. Kariya kake yi. Mutum ya zo ku fito duniya, wannan fa kana kan mimbarin manzon Allah ba kake shata ta kariya irin wannan. Me amfani wannan gemu in banda kama a aske shi?
Ba kan ɗariƙar ba, ko ba kan mazhabar ba, ko ba kan tafarkin sa, in dai musulmi ne mu masa addu'a. Amma wanda ya je ya roƙi shehu biyan buƙata, to in ya tafi wurin wani yayi wa shehun sa kishiya. Kaga shi tun asali an gina ɗariƙun ne akan me? Akan shirka, akan roƙo wani.
Su fa kuma abu ne yake bani mamaki, komai fa wai a wajen kuɗin goro kawai, saboda su Allah ya hore musu kafirta bayin Allah. To yanzu wannan ma shi ma matsayinsa shirka ne. Na ce ba zan je wajen wani ba, a ce ma ya zama hakan ne. To shirka ne matsayinsa a addini, wannan shirka ne. Kuma balle ma kai ne kake wa abin mummunan fahimta, kai ka juya shi ka fassara shi a irin fassararka. Ba wani inda ɗan ɗarika ya ce an hana shi ya je ziyarci wani waliyi ko wani abu. A'a, ziyarar neman madadi. Wannan kuma kullum abin da ake magana a kansa shine a yau a ce yaron Dangote ya fito yana bara, ya tozarta gidansa, ya tozarta babansa. Ɗan yaron Dangote ya ce ya ɗauki kwano yana bara a layi akan titi. Kowa zaginsa zai yi, saboda ba abin da babansa ya rasa. Ya za a ce kuma ya je yana zuwa wajen abokanan Dangote ko kuma yan uwa ko a cikin gari yana bara? Saboda haka mu a gidanmu alhamdulillah komai muna da shi ya ishe mu. Wannan shine fa dalili. Ba maganan ziyara ta zumunci ba, ba ziyara a je a yi wa addu'a mutane ba. Yanzu muna karanta a menene saba'a, akwai addu'o'i guda 10 da ɗan ɗarika yanzu yana nan a cikin auradu wal Ahzab, musabba'atu saba'a ashara, Fatiha kafa 7, Falaki kafa 7, Kulhuwallahu kafa 7, Kul ya kafirna kafa 7, Kursiyu kafa 7, Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar kafa 7, Allahumma salli ala Muhammad abdika nabiyika sayyidina kafa 7. Sai kuma Allahumma akfir li hayyina wa maitina, Allahumma akfir li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat ala ahya'i minhum wal amwat, shi ma kafa 7. Musabbatul ashra. Wannan da yawancin yan Tijaniya suna yi. Muna neman wa duk musulman duniya da muminan duniya gafara. Amma ka ci mana, ka yi mana kazafi, wai ba ma nema wa ƴan uwanmu musulmai gafara. Munafikin Allah ta'ala, makaryaci.
Za ku daina mamaki duk kun ga wani yana kai koken halin da Najeriya take ciki zuwa kabarin wani wali, yana wali naira ta lalace yanzu ta kusan kai 2000. Inda yana da ikon da zai hana wani yanayi ya canza, da ba a mai da shi tsirara aka yi masa wanka, aka sa masa lufafi, aka ɗauke shi aka kai cikin rami aka rube ba.
Ka ji dakiki, Allah ku ji dakikanci. Wani lokaci in suna magana kamar za ka ɗauka mai hankali ne, amma wallahi dakikai ne. Ka ji abin da ya ce ta wai akai kukan naira ta lalace ko mai yayi tsada, inda shi zai iya yayi wa kansa amfani da wani ba a yi masa sirara an yi masa wanka an kai shi kabari. Yanzu wannan magana ba dakikanci ba ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidul wujudi, an kawo masa kukan fari, ba ruwa. Balarabin kawai ya baro garinsa takanas, kuma a garinsu akwai Allah, ya kawo wa manzon Allah kukan fari ranar Juma'a. Manzo Allah bai ce kai kafiri mushriki ko ka koma garinku akwai Allah kuma ku roki Allah. Manzo Allah ya tashi yayi addu'a. Kai, addu'a ma ba taba gani irinsa ba, dan yana addu'a ruwan sai da aka yi sati ana ruwa. Sai da waninsa ko shi wannan ya sake dawowa ranar Juma'a ya ce, Rasulullah, duk abu idan ya yawa ya zama bala'i, saboda haka ya Rasulullahi ka cewa ruwa ya saya. Sannan manzo Allah ya yi murmushi, ya ɗaga hannunsa ya ce hawalaina la alaina. Kuma manzo Allah bayan wafatinsa a zamanin Sayyidina Umaru, an kai kuka wajen kabarin manzon Allah. Manzon Allah ya ce, Allahumma istasqi, Allahumma istas, ya Rasulullahi, istasqi li ummatika fa innahum qad halaku. Sai an zo an gaya wa kuma Sayyidina Umar, Sayyidina Umar bai ce wannan sahabin kafiri ko mushriki ba. Sannan kaga yanzu manzon Allah da ake tawassulin, da ake zuwa wajen saɗin, shi ma yayi wafati, kuma an yi masa wanka, kuma an yi masa sallah, kuma aka binne shi a kabarinsa. Wannan dan hasa'is din Allah ya baka shikenan Allah ya hana ba za ka mutu ba kenan? Ni kan wani da kanci ne mutanen nan da su. Wani da ke kai ne ku? Na ji wani dan uwansa ma da kike yana cewa, a to in haka ne me yasa Shehu Ibrahim ya yi rashin lafiya har ya kwanta asibiti? In Shehu Ibrahim ya sa gogul ma dan idonsa baya gani sosai ne. A'a. To abin da aka ce mu'ujiza ko karama shikenan zai hana ka wani abu na tasarrufi kuma na Ubangiji. To yanzu wannan kaga ku ne ai tatattun mushrikai ne saboda ba ku san Allah ba. Annabin Allah, annabi wannan Yahaya, wanda hatta susa suna cin jikinsa, annabi Ayuba, rabbi inni masani yadurru wa anta arhamur rahimin. Saboda yanzu ya zama cutar shi ne, ba shi ba annabi ba kenan. Manzo Allah rashin lafiya yayi, ya kwanta rashin lafiya har ya kasance baya iya tashi, har sai ya dogara da mutane biyu sannan ya fita masallaci, fitansa na ƙarshe. A'a, kuka wani da kai ne dan girman Allah. Kai, annabawa ma sun fi kowa rashin lafiya. Rashin lafiyarsu ma yafi na kowa sanani, ibtila'insu yafi na kowa sanani. Iza ahabba Allahu abdan ibtalahu. In Allah yana son bawansa zai jarrabi bawansa. Hadisul kudusi ne ma. Saboda haka wannan ba zai sa ka zamanto ka mutu ba. Manzo Allah sallama an kawo masa idon mutum yana waje, ya kama idon ya miyar kuma ya shafe, ido ya zama daidai. Sahabin ya ce wannan idon da manzo Allah ya miyar ya fi lafiyayyen kyan gani. Yau amma kuma shine yake kwance ba shi da lafiya, sai an daga shi. Hannu a sare an kawo, manzon Allah ya hada an koma. Gashinsa kawai in an sa a ruwa, an sa an jika an sha, ana warkewa. Bawalinsa an sha, aka cewa matar ba ta ba ciwon ciki. Amma wannan bai hana kuma manzo Allah ya rashin lafiya ba, bai hana shi mutuwa ba, bai hana a yi masa wanka ba. Allah ya sine wa irin fahimtar ku da ke kai kun halakar da al'umma manzon Allah sallallahu da jahilci da wautanci. Mutum ya bar gebu fura kana kallon sa, amma makaryaci ne, ba abin da ya sani a addini. Kuma an ce musu professor, an ce musu doctor, amma dukkan dakikai ne, ba abin da suka sani a addini. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal mawla wa ni'man nasir.